Yau ma dai shirin irin na jiya ne, domin ko zai ƙara bibiyar kisan gillan nan da ake zargin basinan nan yau matashiyar nan mai suna Umma Kulsum Buhari da ke unguwar Jambulo. Har yanzu wani al'amari dai ludayinsa yana kan dawo, har ma ta kai tarin 'yan mata da sauran al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan kisan gilla da wannan basine ye wannan baiwar Allah. A jiya dai mun bayyana muku cewar akwai tarin darasi da kuma ƙalubale da jihar Kano ka iya fuskanta. Abdullahi Ismaila Kwalwa wani ƙwararre ne mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum ya bayyana cewar ƙaruwar manya-manyan guraren yawon buɗe idanu da ma manya-manyan shaguna da kuma samuwar wasu gurare na musamman a jihar Kano na ɗaya daga cikin abin da ya kawo faɗaɗar soyayya tsakanin fararen fata da matasan mu mata. Har ma ya jan kunne ga al'umma, musamman ma iyaye mata, da su ƙara sanya namujiya akan kara kainar 'ya'yansu mata da ma mazan.
Amma lokaci ne ya yi da dole sai mun tsaya mun duba, mun ɗauki matakai waɗanda za su hana irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma iyaye su kiyaye cewa wajibi ne ya zamanto kowa san matakin da zai ɗauka akan 'yarsa, musamman 'ya'ya mata ɗin nan. Ya zama wajibi a ɗauki mataki a kansu, akan cewa mata suna samun 'yanci yanzu na yin abotaka da wa'yansu mutane, mutanen banza, mutanen da ba za su taɓa zama musu alheri a cikin rayuwarsu ba. Wa'yansu ba za su iya ɗaura aure da su su rayu da su ba, amma za ka ga iyaye sun sani kuma su bari.
Abdullahi Ismaila Ɓalwa kenan, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Shi ma dai Profesa Sani Lawan Malumfashi na sasin zamantakewar bil'adama a Jami'ar Bayero a nan Kano ya ce babu shakka soyayya da take ɓallewa tsakanin fararen fata da matanmu, ya ce ba wani abu ne face sakacin iyaye. Har ma ya ba da labarin yadda wani ɗan Cana ya saya wata matashiya sabuwar mota fil ƙira GLK tare da saya wa iyayenta wani katafaren gida sakamakon soyayya da suke yi.
Sakaci na iyaye da rashin sa ido na hukuma ya taimaka kuma wajen jawo irin waɗannan al'amura na takaici. Irin waɗannan abubuwa da yawa sun faru kuma suna kan faruwa. Amma bincike ya nuna a nan garin ɗan China ya sai wa yarinya gida, ya sai iyayenta gida. Ɗan China da ƙwarori suna ɗaukar wayoyi iPhone ta ₦700,000 suna ba yaran mu 'yan mata. Kuma da yawa daga ciki iyayen su suke tura waɗannan yaran domin su je su nemo musu kuɗi su kawo musu wurin waɗannan baƙin haure farare ƙwarori da 'yan China.
'Yan mata dai a nan Kano na ci gaba da nuna fargabarsu kan kaucewa soyayya da fararen fata irin waɗannan, musamman ma bisa la'akari da abin da ya faru da Ummita, wadda a yanzu tana can kabarin ta kwance.
In dai saurayi ka min kyauta, in dai ba abin da ya danganci ci ka kawo mun ba, in dai kyauta ka kawo mun kaman kuɗi ko a'a hoda ko turare, irin dai abubuwa dai haka ba dai na ci ba, gaskiya ina karɓa.
Idan bana son mutum, wallahi even abin hannun shi bana.
Ita ma dai wata dattijuwa alawa irin ta da, wacce aka ga jiya aka ga yau ake kuma shirin ganin gobe, ta ce a tarihi ba su taɓa ganin yadda Bahaushiya 'yar cikin gari 'yar asalin Hausawa ke soyayya da farin fata ba, inda ta ce wannan al'amari dai tasirin zamani ne ya haifar da haka.
In za mu aurar da 'ya'yanmu, gaskiya in saurayi ya zo sai mun bincika, mun sa an yi mana bincike ya yake, a bincike shi, a binciki iyayensa. Idan kuma ya zo zance, mu zance ma daga kwana 7 sai kwana 7. Idan kuma ya zo ba a fi minti 5 zuwa 10 an gaisa, to na ganki shi kenan. Sannan duk kyautar da saurayi zai wa yarinya, ajiye shi ake, ba ta amfani da shi. Idan sutura ce, ajiye ta ake. Idan ku abinci ne ma, to ita ba za ta ci ba, sai dai yan uwanta su ci. Mu auren mu na da gaskiya ba irin na sabanin na yanzu ne. Na yanzu akwai zarmewar zuciyar iyaye, sun fi son mai naira.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.